Kuma tsawon taƙaice muku bayanin da Baba Bola Ahmed Tinubu ya wa 'yan Najeriya tsakiyar zanga-zanga. Mu shiga cikin bayanin fa, ba a cire tallafin man fetur ba, kai wasu ma sun ce har a gama bidiyon ba a biya masu zanga-zanga bukatunsu ko ɗaya ba, in ban da cewa ma da yayi gwamnatinsa tana aiki. Amma dai mu je zuwa. Abu na farko dai, Baba Bola Ahmed ya fara da gaisuwa da kuma alhini, sannan kuma ya ƙara da cewa ya ji labarin yadda wasu suke ta'addanci a lokacin zanga-zanga. Ya ce duk da ya san da cewa cikin masu zanga-zanga akwai wanda suka fito zanga-zanga dan Allah, wanda Najeriya ce a ransu, amma fa akwai wanda suke ta'addanci. Ya ƙara da cewa ban ji daɗi ba yadda aka rasa rayuka a Borno, Jigawa, Kano, Kaduna da kuma sauran jihohi. Sannan kuma yana tura saƙon ta'aziyya ga iyayen da suka rasa ƴan uwansu ko kuma mutanen da suka rasa ƴan uwansu a yayin wannan zanga-zanga. Sannan ya ƙara da cewa a matsayin na shugaban ƙasar Najeriya ba zai taɓa bari a ci gaba da ta'addanci lokacin zanga-zanga ba. Ya alƙawarin cewa zai yi fata-fata da waɗanda suke yin wannan ta'addancin. Bara ku ji kaɗan daga cikin bidiyon.
Further bloodshed, violence and destruction. As the president of this country, I must ensure public order in line with the constitutional oath to protect the lives and property of every citizen. Our government will not stand idly by and allow a few with a clear political agenda to tear this nation apart. Under the circumstances, I hereby enjoin protesters and the organizers to suspend any further protest and create room for dialogue.
Kamar kuka ce, yana umartar duk wasu shugabannin zanga-zangar ko wanda suka haɗa wannan zanga-zangar da su dakatar da wannan zanga-zangar da ake a Najeriya, sannan su zo su same shi domin a yi zaman sulhu a tattauna. Sannan kuma a gabe ce waɗanda suke amfani da wannan dama domin su ta'addanci, su sace lokacin wannan zanga-zangar, to wallahi beyond, kamar yadda faɗa ya ce yana tura warning da cewa ba zai taɓa ƙyale kowa ba. Kar dai mu ja bidiyon da tsawo, ku ja ina saka part 2 yanzu yanzun nan.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Ku to in taƙaice muku bayan da Baba Bola Ahmed ya wa 'yan Najeriya ranar zanga-zanga part 2. In ba kalli part 1 ba, na riga da na yi uploading part 1. A na bakwai, Baba Bola Ahmed ya ci gaba da cewa demokaradiyyar mu tana ci gaba ne a lokacin duk wani ɗan ƙasa ya bi sannan kuma ya kare kundin tsarin ƙasa. Sabida haka jami'an tsaron za su ci gaba da kare rayukanku, musamman ma waɗanda ba sa ta'addanci kamar yadda kuke gani. Baba Bola Ahmed ya ƙara cewa ina yi wa 'yan Najeriya hange da kuma tanadin rayuwa mai kwanciyar hankali, zaman lafiya, 'yanci da kuma ma'ana, wanda mulkin demokaradiyya ne kaɗai zai iya kawo musu hakan. Abin da yake a bayani na tara kwa shine, a shekarun da suka gabata tattalin arzikin Najeriya iya cikin wani hali, domin ko ƙasar Najeriya tana ciyo bashi ne sannan ta biya tallafin man fetur. Kuma bashin nan ƙara ƙaruwa yake. To matakin da ya kamata ya ɗauka domin ya yi maganin wannan abin da ke faruwa shine cire tallafin man fetur ɗin nan. Domin biyan tallafin bai taɓa kashe matsalar Najeriya ba kuma bai taɓa sa Najeriya ta ci gaba kamar yadda kuke gani. Wanda a na 10 ya ce fa wannan matakin da ya ɗauka ne fa ya kawo Najeriya ci gaba. Wanda ce dole dole a ɗauka in dai ana so a farfaɗo tattalin arzikin Najeriya. Ya da cewa they also blocked undue subsidies, wanda wannan tallafin da ake ba talakawa ma talakawa da suke moruwa da shi ba, su da suke moruwa da shi. A na 11 ce wannan shi wata 14 da muka yi a ofis kuwa gwamnatinmu ta fara farfaɗo tattalin arzikin Najeriya. Ya da cewa ribar da Najeriya ta samu a 2024 ɗin nan fa ta linka wacce aka samu a 2023, domin an samu ribar 9.1 trillion kaɗai a farkon 2024. A na 12 ce fa a da duk ribar da aka samu a Najeriya kashi 97 ba ana amfani da shi a biya bashi ne. Wanda hakan ya samo asali a sakamakon sace-sace da kuma cin bashi da gwamnatin baya suke yi. Amma a wata 13 da ya gabata fa yanzu ribar Najeriya ana amfani da kashi 68 ne wajen biyan bashi. Wannan na 12 ya sosa zuciya ta fa, a ce kana sana'a kullum kana cin ribar ₦100. A ₦100 ɗin nan ₦3 kaɗai za ka ɗauka shine naka, sauran duka za ka yi amfani da shi ka biya bashi ne saboda tsabar cin bashin da Najeriya ta yi. Ko in cin bashin da shugaban Najeriya suka yi wa Najeriya. Kana ja ku da nisa, mu haɗu a part 3. Bayan da Baba Bola Ahmed Tinubu ya wa 'yan Najeriya ranar zanga-zanga a taƙaice. Na saki na ɗaya, na biyu, wannan na uku ne. Baba Bola Ahmed ya ƙara da cewa Najeriya ta sami 'yancin kanta ta harkar hada-hadar kuɗi. Domin yanzu muna taimakawa 'yan Najeriya ta hanyar ba su kuɗi wajen ilimi, harkar lafiya, nan kuma mun ƙwata wa local government 'yancin su, an fara ba su kuɗin su kai tsaye ba tare da an ba gwamnoni ba. Baba Bola Ahmed ya ƙara da cewa ta ɓangaren infrastructure kuwa yanzu muna kan hanyar kammala gine-ginen da muka gada, ko in ce ayyukan da muka gada da gwamnatin da ta shuɗe, wanda sun haɗa da tituna ne, gadoji, hanyar jirgin ƙasa, wuta da kuma oil and gas development. Baba Bola Ahmed ya ƙara da cewa a shekarun da suka gabata tattalin arzikinmu na oil and gas iya daƙushewa ne, amma yanzu muna kan farfaɗo da shi. Domin a watan da ya gabata kawai mun ƙara production ɗin da ake na oil zuwa 1.6 million barrels per day. Sannan kuma investors, ma'ana masu kasuwanci, suna dawowa Najeriya domin su ci gaba da kasuwanci da Najeriya. Baba Bola Ahmed ce ya ku 'yan Najeriya, ƙasar Najeriya fa tana dogara ne fa da oil kawai. Muna ajiye ma'adanan mu na gas, to amma yanzu yana so ya dawo da amfani da gas, wanda ya buɗe sabuwar gidauniya wanda ake kira da Nash Compressed Natural Gas Initiative domin a dinga amfani da ita wajen tafiye-tafiye da sauransu.
Wanda za a yi amfani da kuɗin ne wajen a ƙara ta ɓangaren lafiya, healthcare, da kuma education, wato ilimi. Wanda ya ce a nan gaba za a dinga ba wa motocin da suke jigila da 'yan Najeriya da gari zuwa gari wannan gas ɗin su dinga amfani da shi, a sakamakon da suke amfani da 80% ɗin gas ɗin wannan fetur ɗin da aka shigo da shi Najeriya. A ƙarshe fa ya ce yanzu an fara raba conversion kits, wato ina tunanin kit ɗin da za a mai da motocin da suke amfani da fetur su koma amfani da gas kenan, ta yadda zai ba motocin dama su dinga amfani da gas a maimakon fetur, wanda hakan zai rage kuɗin hada-hada a Najeriya, wanda zai rage tsadan abubuwa a Najeriya a tunanin su, ko in ce a ra'ayinsa. To wannan ne shi cikakken bayani akan furucin da Baba Bola Ahmed Tinubu ya wa 'yan Najeriya. Amma babban abin tambaya a nan shi, shin kuna ganin cewa wannan furucin da ya yi ya isa a dakatar da zanga-zangar da ake a Najeriya, ko kuma shin me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.